Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan infaki, ciyarwa da taimakawa. Wai yaya da su ciyar, wa da su taimakawa? Qul ma anfaqu yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain. Allah ce a fara da uwa da uba, a fara da uwa da uba. To haka iyaye suka yi rayuwa da 'ya'yansu. Waqfil lahuma janaha dhulli minar rahama. Allah ya ce kuma ka sassautar da kanka wajen jin kai da rahama gare su. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da su, idan mu'amala ne na tausayawa. Ka san da yawa waɗanda ba su fahimci kyautata ma iyaye ba, shi yana ganin kyautata ma iyaye shine ya biya mata ta je ta yi aikin hajji ko ta yi umra, ko ya sayi zani, ko ya gyara mata ɗakinta, ko ya aiko mata da kuɗi. Yana daga cikin abin da ke faranta ma iyaye rai game da 'ya'yansu, ta ganka a ɗakinta kuna hira da ita. Ka saya mata zani, ka saya mata kaza, amma za ta yi wata 5 baka kusa da ita. Akwai abin da ka tauye. Ita ma tana so ta yi alfahari da ɗanta, ta ganka a jikinta. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma ka dinga roƙon Allah ya ji kansu da rahama kamar yadda suka tausaya maka kana ƙarami. Ai tun da Allah ya ce sun tausaya maka kana ƙarami, ai sun tausaya maka. Sun tausaya maka. To iyaye kula ake basu, kula na musamman. Inda kawai ake jan layi shine su umurce ka da wani abu na saba ma Allah, ko su hane ka da wani abu na bin Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce amma in suka nemi su tursasa ka akan kai shirka ma Allah, suka nemi su tursasa ka akan ka saba ma Allah akan abin da ba dalili, Allah ya ce fala tuti'huma, kar ka musu da'a. A suratul Luqman ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma dai a duniya ka kyautata mu'amala da su, ko kafirai ne, Allah ya ce a duniya ka kyautata mu'amala da su. Saboda ka wasiyar mu ta biyu, kyautata mai iyaye. Ka yi iya tsayuwan daka, ka yi iya tsayuwan daka. Ba wadda ya sarraɗaɗin abun sai wadda ya rasa su kuma yana da dama. Ka kula da iyayenka iya ƙarfinka, kuma ba wani wadda zai ɗauke ma hakkin iyayenka a kanka hatta cikin 'yan uwanka. Idan a cikin yayunka ko ƙannenka akwai gwamno, duk abin da mahaifiyarku take so yana yi, kai kar kai ka ce tun da yana mata ya ɗauke maka naka. Idan ya mata abin miliyan 10, in kana da 500 ka mata na 500. Yadda take uwarsa haka take uwarka. Kar ka yadda don wani wanka yana kula da mahaifiyarku ko mahaifinku, kai ka naɗa ƙafa ka zama ci ma zaune a cikinsu. A'a, kai ma ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi. In ya saya mata 'yan kunnen gwal, in kana da 500, kai ma ka saya mata 'yan kunnen 500 ka bata. Wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mahaifa a kyautata musu iyakar kyautatawa. Sannan nasara a rayuwa yana alaƙa da yardan iyaye. Yana alaƙa da yardan iyaye. Ka yi nasara, abin da ka sa a gaba ka isa zuwa gare shi da taimakon Allah, yana alaƙa da yardan iyaye.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ridar rabb fi ridal walid wa saqatur rabb fi saqatil walid. Yardan Allah na haɗe da yardan mahaifinka, fushin Allah na cikin fushin mahaifinka. A wata riwaya ridallahi fi ridal walidai wa saqatullahi fi saqatil walidai. Yardan Allah yana cikin yardan mahaifa, haka fushin Allah na tare da fushin mahaifa. Jama'a mun fahimta? In mahaifiyarka ta ce ka bari, ka bari kawai, wahalan banza za ka sha. In ta ce ma ga hanya, ɗauki hanyar tiryan tiryan. Abinda muka ce sai dai in ya saba ma shari'a, amma in bai saba ma shari'a ba, yardanta nasara da za ka samu a rayuwa yana daga cikin yardan mahaifiya. Kana da goyon bayanta, to kana da nasara akan duk abin da ka sa a gaba. Kuma duk wannan ɗawainiyan, Alhaji, in ma ka ƙi kama mahaifiyarka, za ka ma matarka, za ka yi mata. Wataƙil kuma kana yi ba ta gani. Haka ne? Eh, ka yi mata. Idan uwa ta yarda da kai, in Allah ya yarda ba mai sa ƙafa a kanka. Idan ka ƙi ka bi ubanka, za ka je ka bi wani a ofis. Haka ne? Kana magana yana zaginka, irin zagin da ubanka bai taɓa maka ba. Kana magana yana you are very stupid. Haka ne kome? Babanka zai ce ma you are very stupid, ya zage ka. Kana magana ya ce fita daga ofis ɗin nan, kuma ka fita. An jima kuma ka dawo kana sorry sir, abinda baka taɓa ma ubanka ba. Haka ne ko baka ba ne? Haka ne. Wani da ka samu ko mahaifinsa ne yake faɗa, ya gama karawa mahaifin ya yi shiru, in ya gama ya tafi, ba zai iya mahaifin yana faɗa yana ba wa mahaifin haƙuri ba. Amma mai gidansa a ofis yana zaginsa yana sorry sir, yana zaginsa yana sorry sir. Ai an ji kunya. Haka ne. To in ka ƙi ka bi iyaye, sai a haɗa ka da wani banza da za ka yi duk abin da ya kamata ka yi ma iyayen kuma a banza. Haka ne. Haka ne. Albashin 70,000 aka haɗa da zagin ubanka, ai an ma 2-0. Eh, to in ka bi iyaye kuma za ka yi nasara. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka ba. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka. Akwai wadda haka ya faru da shi, mu mun san shi. Lokacin da ya samu aiki yana ƙaramin ma'aikaci, mai gidan shi sai yana aikansa yana sayo mishi giya. Sai aka je aka tsegunta wa mahaifiyarsa cewa yana zuwa ya siyo giya, irin giyan kwalban nan wa mai gidansa. Sai ta kira shi ta tambaye shi, ta ce mishi, wane da gaske mai gidanka na aikanka siyo giya? Ya ce eh haka ne. Ta ce to ba na son aikin, ka bar aikin. Zai yi magana, ta ce mishi ba na son aikin, ka bar aikin. Shi ke ne tafi ofis ya je ya rubuta. Me ya faru? Ya ce mamansa ta ce kawai ya bar aikin. Aka zaɓi wadda za su iya ji su zo su same ta za a gyara. Ta ce aikin ne ba ta so, aikin da aka fara da sayan giya, ta ce ba ta so. Haka ya ajiye aikin ya haƙura. Wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya mishi wata hanya na aikin. Yanzu har mai gidansan da wadda ke kujera akan irin na mai gidansan suna ƙasansa. To Allah wai baka bi shi ba ma ya rufa maka asiri, balle ka bi shi? Kawai ta ce ba ta son aikin. Yanzu mutane nawa ne ake tura su ɗaukan mata su kawo ma wasu a matsayin mai gida, ko na ofis ko na siyasa ko wani haka kawai saboda mai kuɗi ne. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah.
In ka ji ba za ka bari ba, ba za ka tuba ba, ko sigari ne, kar ka yadda ka sha ka kuma san ma wani, shi ma ya sayi nashi ya sha. Karka yadda yawa. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Karka yadda. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Abin da yake wajibi akan ka, ka tuba tun da sabon Allah ne. Amma kar ka yadda ka saba ma Allah kuma ka taimaki wani akan ya saba ma Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Mahaifa biyu, Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautatawa.